Tarin yawa, wanda sai mu ce magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ga Hajiya Naja'atu, ku ji abubuwan da ta yi bayani.
Me za ki ce a game da halin da ƙasar take ci kan batun sha'anin harkar tsaro a yanzu?
Ai abin ya kai la haula wala quwwata illa billah. Ya ta'azzara ƙwarai ƙwarai da gaske. Daman kamar yadda ka ce, tun lokacin Buhari abubuwa suka taɓarɓare. Kuma kowa ya san abin da isa abubuwan suke taɓarɓarewa. Kaga misali a nan arewa, idan mutane kawai suna kallon abin ne cewar a arewacin Najeriya kawai matsalar ta arewa ce, to ba ƙaramin kuskure ba ne. Na farko dai, kusan dukkan Najeriya arewa take zaune. Idan ka ɗauki misali 'yan ƙabilar Igbo, ana da fiye da miliyan 20 a arewacin Najeriya. Inyamuran da suke zaune a arewa sun fi inyamuran da suke zaune a kudu maso gabashin Najeriya, shine ƙasar Inyamurai, a jihohinsu guda biyar. Kuma duka jihohin nasu guda biyar in ka tattara su ba su kai girman Niger State ba. To amma dai ba godiyar Allah. To wannan ka gane sai yake kuma kamar shi gwamnatin Tinubu da ya zo sai yake nuna kyama da cewar kusan babu ruwansa, ba abin da ya shafe shi da maganar arewa. Abuja a arewa take. To idan abu ya arewa ita ce zuciyar Najeriya. Idan arewa ta tsaya, duk ƙasa sai ta tsaya. Shine abin da ba a gane ba. To amma kuma abin ba a arewa yake ba kawai. Abin ya ci Sahel ne gaba ɗaya. Chadi, Mali, Burkina Faso, Niger da munan arewacin Najeriya. Abin gabaki ɗaya to kuma abin sai an duba an ga a in kana so ka magance abu, in ka je asibiti, abin da likita yake fara yi shine sai ya ɗau jinin ka ya duba ya ga wani irin ciwo ne, me ma ya janyo ciwon. Saboda haka duk abin da za ka yi, in baka nemi me ya janyo rashin tsaron nan ba, to ba har abada ba za ka iya magance shi ba. To saboda haka sai mun koma mun duba menene ma ya janyo wannan tsabagen rashin tsaron, ba arewacin Najeriya ba, gabaki ɗayan Sahel. Me ya janyo? To amma kafin wannan, bari in baka amsa akan maganar ɗauko General Christopher Musa.
Wanda yanzu haka aka rantsar da shi a matsayin ministan tsaro na Najeriya, ko bayan ba daɗewa shi shugaban ƙasan da kan ya cire shi.
So dawo da shi, ni gaskiya na yi murna kuma ina yi wa Allah godiya, kuma ina fatan yadda muke zatonsa a matsayin mai kishin ƙasa, Allah zai tallafa masa idan aka bar shi ya yi aikinsa. Idan aka bar shi ya yi aikinsa, aka sakar masa ya yi aikinsa ba a tare da an sa siyasa ko wasu ƙarairayi-ƙarairayi ko kuma corruption a cikin aikinsa ba, na tabbata za a cimma buri. Dalili shine lokacin da ike soja, abu biyu ya yi ni gaskiya wanda ya burge ni. Ya yi maganar cewa ai ba yaƙar 'yan ta'addan nan kawai ya kamata a yi ba, ba yaƙarsu ya kamata a yi kawai Da makami ba.
da makami.
A nemo dalilin da isa suke ma ta'addanci. Ai ya faɗi wannan. Har ya yi Bai yi magana sulhu ba.
A zauna a yi sulhu da su kenan ko?
Menene akwai abin da ya kira shi, akwai wani abu da ya kira shi, na manta abin da ya kira, wato kaman menene ya janyo matasanmu suke ta'addanci.
Shiga tun asali ma, tun da
farkon farawa ma. Me isa kuma me suke yi a cikin abin nan din? Ai shi bai taɓa yadda a ce an abin nan ba, an aje ai sulhu da su ba. Ai shi bai yadda ba. 'Yan siyasa ne suke cewa ai sulhu. 'Yan siyasa ne suke cewa ai sulhu. Saboda me? Saboda da su ake ta'addancin, su ne suke cin ganiyar ta'addancin. Kuɗin da suke samu, wato rai, jini da tsoka al'umma ya zama hanyar samun kuɗin su. Shine ta hanyar sata gold, illegal mining. Kaga illegal mining, yanzu ina so ka gane, kaga in ka ɗau Chad, Ka ɗau Burkina, Mali tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa yawan gold a duniya.
Ba ma Afirka kaɗai ba.
Ba Afirka ba. In ka tuna da tarihin Mansa Musa, Mansa Musa shine da ya tafi da tons na gold lokacin shi sarki ne a Mali. Ya tafi da tons, ba zan iya tuna ko raƙumi nawa ya tafi da shi aikin hajji ba. Wanda ya dinka bi gari gari yana da'awa, yana gina makarantu. Ba a taɓa yin sarki mai arziki na gold kamar Mansa Musa ba daga Mali. Sannan haka Sudan, yaƙin nan da ake na Sudan, idan baka manta ba, yanzu ɗan ta'adda ne fa kamar su Turji.
A ƙasar Sudan kenan.
A ƙasar Sudan. Muhammad Hemedti shine shugaban Rapid Support Forces. To me isa irin ƙasashen Larabawa kamar United Arab Emirates, su Dubai, me isa suka mara masa baya? Me isa France ta mara masa baya? Me isa Ukraine take taya shi, suke training sojojin ta'addanci? Saboda gold na ƙasar Sudan. Ɗan ta'adda ne ba, amma yau ya zama kamar wai shine a matsayin shugaban ƙasa. Me isa? Dalili shine yanzu a duniya gaba ɗaya takardar dala kusan ba ta da amfani saboda buga ta ake. Kowace ƙasa yanzu abin da take nema a matsayin arziki na ƙasa wanda suke aje da shi a central bank ɗinsu shine gold, ba takardar Kuɗin ba.
kuɗi.
Saboda takardar kuɗin za ka yi ta buga ta iska. To babu bullion da zai riƙe ta sai gold. Saboda haka yanzu duk duniya sun tashi hajaran majaran, kowace ƙasa arzikinta ya ta'allara ne da iya yawan gold ɗin da take control a kai. To shi isa kaga Mali ta kori Turawa, Niger ta kore su, Burkina Faso ta kore su. Ina suka koma? Ina suka dawo? Najeriya.
Bayan korar da sauran ƙasashen Afirka.
Bayan korar da Chadi ta kore su. Chadi ita ma abin da ake ɗiba kenan. To duk sun kore su. To kuma arzikinsu ya dogara ne da wannan gold ɗin, da waɗannan ma'adanan. Banda gold, muna da lithium, muna da uranium. Kashi uku daga cikin, kashi ɗaya daga cikin one third, ban san me one third, kashi ɗaya da 1/3 lantarkin France ga baki ɗaya ya dogara ne da uranium ɗin Niger.
Wato ɗaya cikin ɗaya bisa uku.
Niger ta kore su, ta hana shi sa yau France zaka ga ana ɗauke wuta.
Kuma ƙarfin tattalin arzikin Nijar ya sake ɗagawa fiye da da.
Yes, kuma su France sun ƙare, America tana karewa. To saboda haka ba inda za su samu ma'adanai na banza sai a ƙasashen Afirka. Ƙasashen Afirka sun fara buɗe ido, suna korarsu. Najeriya ta karɓe su a ƙarƙashin mulkin Tinubu. Ta karɓe su. Shi isa Tinubu yana zuwa ya shiga yaƙin Faransa da Nijar. Na farko ya yanke musu lantarki. Na biyu ya ce ma zai shige su da yaƙi. Ina ruwanka? Wai saboda sun yi juyin mulki. Ita kanta ECOWAS sojoji ne suka kirkiro ta. Lokacin su Gawan su suka kirkiro ECOWAS. To yanzu su Nijar ɗin sun ce ba sun ma fita daga ECOWAS. Sai kuma me? Kuma da karka manta, daga Timbuktu na ƙasar Mali har zuwa Katsina ƙasa ɗaya ce fa, Songhai. Sannan kuma Usman Dan Fodiyo, Ottoman, daular Usmaniya ta tafi fa tun daga kudancin Sudan, Niger, ta to har su Kano, ƙasa ɗaya ce fa. Turawa ne suka zauna a Berlin suka ce ok, Ingila ta ce daga, misali zan baka, sai su ce daga Wuse zuwa Maitama, Ingila sai ta ce wannan nawa ne. Daga Yanyan zuwa Maraba, sai France ta ce wannan nawa ne.
Da haka fa aka raba mu. Muka wayi gari kawai.
Wani ɓangare na France, wani ɓangare na
amma ƙasa ɗaya ce, addinin mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, yaren mu ɗaya. To kai kuma shekara ɗaruruwa ba haka muke. Mun fi shekara 1000 tare. Sai kawai France ta zo ta raba mu. Ko da France da England suka raba mu, mu ba mu daina mu'amala ba sai da Tinubu ya zo.
To da kina nufin kamar wannan matsalolin da nashiyar Afirka ke ciki, kusan wayannan manyan ƙasashen su suka kitsa abin kenan ko kuma?
Su ne, amma kuma ai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka maganar haƙar gold, maganar haƙar uranium, maganar haƙar lithium, lithium da shi ake batir. Ba wani abu, yanzu motoci ma na batir ake. Ba wayar da ba da batir kake yin ta ba, da lithium ce. Yanzu ma lantarki da lithium ne. To saboda haka mu kuma muna da shi bila adadin. To abin da ya kamata kullum muke tambaya shine, yau muna da ministry na mai, na petroleum. Najeriya za ta ce mun fidda ganga kaza a rana kaza, mun sai da ganga kaza dala kaza, Najeriya ta samu kuɗin shiga dala miliyan kaza ko dala biliyan kaza. Ka taɓa jin an ce duk da muna da ma'aikata ta ma'adanai, ka taɓa jin an ce ga iya abin da muka samu na gold, ga kuɗin shiga da aka samu da Najeriya ta sai da gold ɗinta, ko Najeriya ta sai da uranium ɗinta, ko ta sai da lithium ɗinta, ko ta sai da cobalt ɗinta? Me yasa ba a taɓa yi ba? Saboda me? Saboda da 'yan siyasan da turawan hauran tare suke ka samu raba da waɗannan ma'adanan. Su kuma waɗannan 'yan ta'addan su ne suke musu gadin abinsu, su ne kuma suke karkatar da hankalin al'ummar ƙasa daga wannan satar da ake. Saboda haka akwai kuma maganar sai da makamai. Idan ba a yi ta'addancin ba, idan ba a yi kashe-kashen ba, abu guda biyu ba zai faru ba. Na farko, Turawa ba za su sai da makamansu ba. Daman yawanci waɗannan ma'adanan ma, banda cewar shine arzikinsu, da waɗannan ma'adanan ake bindigogi, da waɗannan ma'adanan ake harshashi, da waɗannan ma'adanan ake makamin nukiliya. To saboda haka su za su kwasa, su je su sarrafa, su kawo maka ka siya. Ba za ka siya ba in ba a yaƙi. Saboda haka dole a ci gaba da yaƙi. Kai kuma a cikin yaƙin, kai ma kanka gwamnatin tana samun kuɗi na fitar hankali. Misali, budget na defense, triliyoyi ake fitarwa a Najeriya, amma aljihun wasu yake shiga. Shi isa za ka ga cewar 'yan sandanmu ba su da training, 'yan sandanmu ba su da bindigogi, bindigogin 'yan ta'addan sun fi namu. Wai 'yan sojanmu, wai a ce 'yan waɗanda ba su da ilimin komai, 'yan ta'adda suna karkashe mana mutane har da generals. Saboda me? Saboda akwai cin amana ƙasa a tsakaninsu, saboda kuɗin da ake samu a wajen wasu sojojin sun maida abin hanyar samun kuɗi. Amma mafi yawa su ne 'yan siyasanmu a tsakanin fadar shugaban ƙasar, sanatocinmu, ministocinmu, defense budget.
To yanzu Hajiya, sakamakon wannan sauyin da aka samu, kamar da ke kan kira ga cewa kin yaba akan naɗa shi Christopher Musa a matsayin ministan tsaro na Najeriya. Kina gani da aka duba irin ayyukan da ya a baya, kin gamsu da wannan, kuma kina ganin cewa a yanzu haka idan ya samu haɗin kai da goyon baya za a samu nasara wurin yaƙi da ta'addancin nan? Kina ganin misali ta yaya za a yi har a kai ga irin wannan nasarar? Wani akwai wasu matakai da ke ganin cewa dole sai ya bi su koko?
Akwai abubuwa da yawa. Idan ka sa Christopher Musa, ka bar Matawalle, ban ga yadda za a yi abubuwa su tafi ba.
Amma shi Christopher Musa shine babban minista din ko?
To ai da can ma Badara shine babban minista. Wannan shine ƙarami, amma ƙaramin ya zo ya fi ƙarfin wancan ɗin. Me yasa? Me yasa?
To kudan kila shi ma Badarin ba da wani abin nan kwarewa akan abin da ya shafi aikin tsaro.
To shi wannan mai isa ne akan aikin tsaron shi.
To yasa muke tunanin shi Christopher, tunda yana da wannan ilimin da kwarewar, ba lallai ba ne yadda wanda bai da wannan ilimin.
Ai ba za ka babbara gurbi wanda an sha yin zarginsa, banda zargi, abu ma ya fito ƙarara da bakinsa. Ina da clip ɗin da yake cewa ai 'yan ta'adda ma cutarsu ake. Ina da clip ɗin gobe, a yanzu in kana so zan nuna maka. Kuma ina da clip ɗin da mai isa lokacin da aka kama Musa Muhammad Kamarawa, Kamarawa ni ba Kamarawa.
Kamarawa.
Shi Kamarawa fa an same shi da bindigogi guda 500, guda 500 na ta'addanci da siye da siyarwa. Saboda haka ba zai yiwu kana da cuta ka ce da cuta kuma za ka yi magani ba. Kuma mutumin nan fa, kafin a bashi minista, EFCC tana bin sa, tana zarginsa da sama da faɗi da biliyan 70, har ya gudu ya bar ƙasar nan. Amma sai gashi ya dawo a matsayin minista. Ministan ma kuma a dama ministan kwashen shara aka bashi da kyau, amma sai aka bashi wai ministan tsaro. To me zai tsare? Kuma tsofaffin gwamnonin Zamfara kusan dukkaninsu suna saye da siyarwa da ma'amala da wannan cinikin gold ɗin da ake na bayan fage. Me isa a lokacin Buhari, Monguno a lokacin aka sa no fly zone a Zamfara, garin da ba shi da airport? Me isa garin da ba shi da airport, amma jirgin ƙasa, jirgin sama zai sauka ya kwashi gold ya fita da shi, jirgi ya sauka ya kawo wa bandits makamai, ya kawo musu abinci, ya tashi ya tafi? Me isa? Me isa Matawalle, ina Matawalle ya samu gold ɗin da ya kai wa Buhari? Bulo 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 haka aka jera wa Buhari akan tebur. Matawalle me ina ya samu wannan gold ɗin? Me ya bashi izini da hurumin da zai ɗauko wannan gold bayan an sa no fly zone ya kawo wa Buhari? Duk duniya muka gani a network news, ga Buhari an ajiye masa gwalagwalai. Buhari har ya mutu bai faɗa mana inda ya kai gwalagwalan nan ba. Shi kuma gashi da ransa bai ce mana ga dalilin da isa ya kai wannan.
To amma Hajiya, kamar a lokacin ana tunanin shi Matawalle ya ɗauki wannan matakai ne domin ya nuna wa gwamnatin tarayya irin ma'adanan da yake cikin jihar Zamfara. Idan gwamnati za ta mai da hankali akan ma'adanai, to shi kada ya isa a inganta shafin tattalin arziki.
Shi Buhari, to shi Buhari bai san da ma'adanan a abin nan ba? Ba yana da ministry na solid minerals ba? Bai sani ba? Ai ko jakin jakai a Zamfara ya san akwai gold. Ko jaki a cikin jakan Zamfara sun sa akwai gold ana.
To Hajiya, bari mu je ga wasu matakai da shi Christopher Musa, wanda ke tun a gaban majalisa da ake tantance, da tabbatar da cewa muddin wato ya fara aiki zai ba da ƙarfi a kansu. Na dai magana kan cewa dole zai kafa wani kwamiti za a yi bincike a gano musabbabin abin da ya sa jami'an sojoji suka janye daga wannan makaranta Maga da ke jihar Zamfara, da ke jihar Kebbi, wacce aka sace ɗalibai. Na biyu kuma ya ce lallai kam sai an yi bincike a gano musabbabin kisan da aka yi wa shi Brigadier General Musa Uba. Wannan abubuwa biyu kusan sun jawo hankalin 'yan Najeriya, suna ganin me yasa shi Christopher ya nuna cewa muhimmancin gudanar da wannan aiki.
Ai in bai yi haka ba, to ba za a samu bakin zaren ba. Wato kashe Janar Musa ba ƙaramin illa ba ce da darajarmu da ƙimanmu da komai ma a matsayinmu na 'yan Najeriya. A ce bandits ko kuma ko ma waye ya riƙe general na soja kuma ba a yi komai ba, ba abin da aka yi, ba binciken da aka yi, har yau ba a yi jimamin ma cewa an kashe zarto kamar wannan ba, ba a yi ba. Wannan wace irin ƙasa ce? Saboda haka idan har Allah zai sa a ƙyale Christopher Musa ya yi aikinsa, in kaga bai yi ba, to laifin commander in chief ne.
Shi shugaban kasa.
Shi shugaban kasa shi ne commander in chief.
To amma kun shugaban kasan ya nuna cewa duk wasu matakai za a kawo ƙarshen ta'addanci.
Duk wani mataki ai magana baki daban, magana a aikace daban.
Kusan dalilin ma da yasa ya kawo Christopher Musa kenan.
Ba ƙaryar da ba a yi wa ɗan Najeriya ba. Saboda haka idan ba mu gani a ƙasa ba, mu duk soki burutsu ne, labari ne. Idan baka sakar wa sojoji mara su aikinsu yadda ya kamata ba, a dinka harbin su ta baya, a dinka samu bara gurbu daga cikinsu. Kamar misali, za a sace yara, an janye sojoji. Wa ya janye su? Har yau gwamnati kuma ta kasa cewa ita bata san wanda ya janye sojojin nan ba. Haka aka yi a Chibok, sai da aka janye sojoji. Haka aka yi a Yobe, Buni Yadi, aka janye sojoji, aka je aka dinka kwantar da yara maza ana yi musu yankan rago. Har rana irin ta yau ba a san waye ya janye su ba. Kuma ina so ka gane, an wayi gari sojoji a kai su Borno cewa suke yi da sojan har biya suke don a kai su Borno, saboda Borno ATM ce, hanyar samun kuɗi ce. Soja shi yake kiwo, soja shi yake sai da menene kifi, soja shi yake duk aikin da ya kamata mutum ya yi, wato cinikayya, sojoji ne suka mai da gurin, ga karɓan rashawa da cin hanci. To saboda haka idan Janar Christopher Musa zai yi kamar yadda ya faɗa, in Allah zai ba shi iko ya yi, a sakan masa maraye aiki tsakani da Allah, a bashi tun da soja ne, na tabbata za a samu nasara. Kuma babban ma maganar da ya faɗa shine, ai ka san lokacin da yake soja, sai da ya magana Operation Safe Corridor. Operation Safe Corridor da ya yi shine nema ya janyo ta'addancin. So in baka nemi dalilin da isa mutane suke yarda ma su shiga harkar ta'addancin ba, kana da yara kashi 75 daga cikin 100 na 'yan arewa matasa ne, matasa ne. Ka janye ilimi, yaran da ya kamata a ce suna makaranta ba sa makaranta. Kuma duk yaron da yake arewa, ina tabbatar maka, ko shi waye, ɗan shekara 40 zuwa ƙasa bai taɓa sanin gwamnati ba, bai san gwamnati ba. Gwamnati bata bashi tsaro ba, gwamnati bata bashi ilimi ba, gwamnati bata bashi magani ba, gwamnati bata bashi hanya ba, gwamnati bata bashi sana'a ba. Ina ruwansa da gwamnati? Me ya haɗa shi da kishin ƙasa? Ƙasarsa bata taɓa masa komai ba.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan rahoto kenan da muka kawo muku cikin abubuwan da suke faruwa, inda babu shakka matsalar tsaro a Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad kun ji batutuwan da ta yi, wanda babu shakka dai rashin tsaron babban al'amari ne wanda yake ciwa tuwo a ƙwarya ga 'yan arewacin Najeriya. Domin kuwa arewacin Najeriya ita ce ake wannan dabdala da cin kashi na wato ta'addancin. Wannan wato ƙasa ta Najeriya a yanayin da ake ciki a yanzu. Hajiya Naja'atu dai ta yi bayanai masu tarin yawa kamar yadda kuka ji. Inda batun dai rashin tsaro dole a rataye abin kan gwamnati, domin ita ce da wuyan ɗaukan al'amarin. Kuma sannan ita ke da haƙƙin magancewa tare da dukkan matakan da za a bi domin tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Idan kuwa gwamnati ta yi sakaci, to tabbas za ta kai ga abubuwan da babu daɗi. Kusan irin yanayin da ake ciki kenan a Najeriya kan yadda batun daƙile rashin tsaron har yanzu ya gagara ga gwamnati. Sannan kuma sake dawo da Christopher Musa da aka yi a matsayin sabon ministan harkokin waje, a matsayin sabon ministan wato tsaro na ƙasa gaba ɗaya, kuma babban minista ba ƙarami ba. Abu ne da wato al'ummar Najeriya sun tattauna a kansa, kowa ya faɗi ra'ayinsa. Kun ji dai matsayin Hajiya Naja'atu dangane da wannan al'amari da ma batun rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya, wanda ya kai intaha, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan gwamnati da muke kai dai yanzu da take jagorantar ƙasar, gwamnatin APC ta Bola Ahmed Tinubu. Gwamnati ce dai a yanzu kamar yadda kuka ji Hajiya Naja'atu ta yi bayani filla-filla. Babban fatanmu sai mu ce Allah ya jiyar da mu alkhairi, Allah ya kare mana rayukanmu na musulmai.
Da a inda suke. Wannan tsaro da kwanciyar hankali da muke buƙata a wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah ya tabbatar mana da shi, ya mana maganin dukkan wasu abubuwa da suke wakana, amin. To masu saurare, me za ku ce dangane da jawaban Hajiya Naja'atun cikin tattaunawar da aka yi da ita? Mun gode. Mai saurare, ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Domin yin hakan ne zai ringa baka damar samun labaranmu a koda yaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da kai. Mun gode.